Ka dalla tun tashi ka ba mu waje, ka fiye ɗumi. Ɗumi kuma sai ka ce ruwan zafi? Ba haka ake cewa ba, ku iya Hausa ba. Haka za ka ce ka fiye zance. Ka dalla get out. Zance sai ka ce wanda na je wajen budurwa, daga nan ka ce na fiye taɗi mana. Ba haka ake cewa ba. Haka za ka ce ka ba mu waje, ka fiye hayaniya. Hayaniya kuma kaga injin da kaga injin markaɗe ko kuma kaga janareto a nan wajen ne. Ba haka ake cewa ba. Haka za ka ce ka fiye zuba. Ai kallon ku nake kawai ku gama shashancin ku dan duk ba ku iya Hausa ba. Kai da kace zuba, ruwan sama ne yake zuwa ko kuma ruwa kake zuba a kofi ko me kake zuba a kofi da aka ce zuba? Ba haka ake cewa ba. Haka za ka ce dalla can kamar shiru, ka fiye kauɗi. Kai azaƙwaiƙwai da kace ka fiye kauɗi, ka san me ma'anar kauɗi da Hausa? Ka san me ake wa kauɗi? To ku zo wajen 'yan Kano mu koya muku Hausa. Haka ake cewa ka fiye surutu. A'a, ku zo Kano mu koya muku daidaitacciyar Hausa. Wani Hausa ne ya fi zama dai? Kina soyayya da mai mata, ya zo yana miki ƙarya yana cewa matata ƙazama ce, matata bata iya girki ba, matata ba ta da this, matata ba ta da that. Ke kuma ga ki mai this mai that, kina jin daɗi. Kina ɗau kunnuwa kina hura hanci kamar botorami kina jin daɗi. Ke idan aka aure ki zaki je gidan ki this ki that ki burge shi. Zaki ci kwal ubanki, ƙarya yake. Ba kalar daɗin bakin da bai mata ba kafin ya aure ta, kuma ba kalar daɗin bakin da baya mata idan ya koma gida. Kuma in ji har sai an zagi 'yar uwarki mace ko sai an zagi wani za a yabe ki. Gaskiya da kwashin ba ƙarya ne. Kai kuma munafiki annamimi, ka rasa kalmomin soyayya baki ɗaya sai ka zo ka tona matarka asiri a gaban matar da baka aura ba. Na farko, Allah sai ya kama ka da laifin tona mata asiri domin matarka sirrinka ce. Sannan na biyu, Allah sai ya tuhume ka da laifin ƙarya domin ka koma gida ƙarya kake mata. A ƙarshe ka zama mai fuska biyu kuma wutar jahannama za ka tafi. Idan baka iya soyayya ba, ka zo wajen mu koya maka soyayya, ba ka je kana yawa budurwa ƙarya ba. Kina.